Jama'a barkamu da yau, za ku saurari labaran duniya daga nan tashar Mai Huƙe TV. Amma kamin nan, za mu karanto muku kanun labaran. Gwamnatin Anambra ta yafe wa masu ƙananan sana'o'i biyan haraji. A wani labari kuwa, za ku ji cewa kaso 2 cikin 3 na 'yan Najeriya ba su da kuɗin sayen lafiyayyen abinci, in ji hukumar NBS. Kotu ta ba da ajiyar Yahaya Bello a hannun hukumar EFCC. A ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewa Nijar, Mali da Burkina Faso sun amince da samfurin sabon fasfo. A bikin Ranar Mutanen da ke da Naƙasa ta Duniya, gwamnatin jihar Kebbi ta ƙaddamar da wani shiri na tallafawa da Naira miliyan 100 don ƙarfafa sana'o'i da samun 'yancin kuɗi ga mutanen da ke da naƙasa. An gudanar da bikin rarraba kuɗin ne a ranar Talata a nan cikin garin Birnin Kebbi, inda mutane 1000 suka amfana da Naira 100,000 kowannensu don zuba jari a ƙananan sana'o'i da sauran ayyukan samun kuɗin shiga. Uwargidar gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Zainab Nasare Nasir Idris, wacce ta jagoranci taron, ta bayyana gurin gwamnati ne.
I encourage you all to use this fund to invest in your skills as you are leaders, innovators, communities. Congratulations to all our beneficiaries. May this be the beginning of a new chapter of success and self-reliance for you all.
There is no word that can express myself to express how happy I am.
Wannan shirin yana nuna jajircewar Gwamna Nasir Idris Kauran Gwandu wajen tallafawa da kuma baiwa mutane masu naƙasa damar shiga cikin harkokin tattalin arzikin jihar Kebbi. Zainab ta yi kira ga waɗanda suka amfana da su yi amfani da kuɗin yadda ya kamata, tare da tabbatar musu da cewa gwamnati za ta ci gaba da tallafa musu. EFCC ta shigar da tuhumar zargin aikata almundahanar Naira biliyan 110 a kan tsohon gwamnan jihar Kogi. Babbar Kotun Tarayya da ke birnin Abuja ta miƙa ajiyar tsohon gwamnan jihar Kogi, Yahaya Bello, a hannun hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin Najeriya zagon ƙasa, wato EFCC. Kotu ta ɗage zamanta zuwa ranar 19 ga watan Disamba domin yin hukunci akan buƙatar neman belin da tsohon gwamnan jihar Kogin, Yahaya Bello, da wasu mutum biyu da suka gabatar mata. EFCC ta shigar da zargin tuhumar aikata almundahanar Naira biliyan 110 a kan tsohon gwamnan. Bello ya ƙi ya amsa tuhume-tuhume guda 16 da hukumar EFCC mai yaƙi da almundahana ke masa. Tsohon gwamnan tare da Umar Oricha da Abdulsalam Hudu sun gurfana a gaban kotu a matsayin waɗanda ake ƙara na ɗaya zuwa na uku domin fuskantar tuhume-tuhume guda 16 da hukumar EFCC ke musu a kan badakalar Naira biliyan 110. Bayan da aka ji ta bakin waɗanda ake ƙarar, lauyansu Joseph Dauda ya gabatar da buƙatar neman beli, sai dai lauyan EFCC Kemi Pinheiro ta ƙalubalanci buƙatar, inda ta ce damar yin hakan ta ƙare tun a watan Oktoba. Kaso 2 cikin 3 na 'yan Najeriya ba su da kuɗin sayen lafiyayyen abinci, in ji NBS. Haka kuma binciken ya gano cewa iyalai a ƙasar na fuskantar kaso 6.7 na ɗaukewar hasken wutar lantarki a kowane mako. Rashin kuɗi ya jefa kaso 2 cikin 3 na magidanta a Najeriya na cikin gararin kasa samar da lafiyayyen abinci mai gina jiki, a cewar binciken da Hukumar Ƙididdigar ƙasar NBS ta gudanar. Binciken NBS ɗin mai taken Bincike a kan Magidantan Najeriya ya yi duba a kan matsanancin talaucin da ke addabar ƙasar da kuma tsarin ci gaba da raguwar damar 'yan Najeriya ta iya sayen kayan masarufin da suke buƙata saboda matsalar hauhawar farashi. Game da matsalar rashin wadatar abinci, binciken ya bayyana cewa kusan kaso 2 cikin 3 na magidanta sun bayyana gazawarsu wajen iya cin lafiyayyen abinci mai gina jiki ko kuma irin wanda ransu ke so saboda rashin kuɗaɗe a kwanaki 30 ɗin da suka gabata. Gwamnatin jihar Anambra ta cirewa masu ƙananan sana'o'i da jarinsu yake ƙasa da Naira 100,000 daga biyan haraji.
Kwamishinan yaɗa labarai na jihar, Law Mefor, ya bayyana hakan ne a wata sanarwa, inda ya ce gwamnatin ta zartar da hakan ne a ƙarshen taron majalisar zartarwar jihar karo na 37, kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito. A don haka ya shawarci matasa su shiga shirin koyar da sana'o'i da bayar da jari na gwamnatin jihar domin cin guminsu ta halaliyarsu. A wani labari kuwa, za ku ji cewa Majalisar Wakilai ta buƙaci CBN ya dakatar da yi wa ma'aikata 1000 ritaya. Majalisar Wakilai ta buƙaci Babban Bankin Najeriya, wato CBN, da ya dakatar da shirin ritayar ma'aikata 1000. A cewar rahotanni, babban bankin ya shirya tsaf don ritayar ma'aikatan tare da samar musu da kuɗin fansho da ya kai sama da naira biliyan 50. A zaman majalisar da aka yi a ranar Talata, majalisar ta yanke shawarar kafa kwamitin wucin gadi domin binciken tsari da halaccin wannan aiki, tare da tabbatar da gaskiya, adalci da kuma yin amfani da kuɗaɗe yadda ya kamata. Ministocin cikin gidan Nijar, Mali da Burkina Faso sun amince da sabon samfurin fasfo da takardun ƙasa da za a fara amfani da su domin bulaguro a maimakon fasfo na ECOWAS da ake amfani da shi a yanzu haka.